Shi yasa shi wannan hadisi da muka karanta, wato yana daga cikin abin da su wato malamai suka kafa hujja da shi Ahlus sunnati, cewa ita da sa'ada da shaƙawa duk wato ƙaddara ce ta Ubangiji. Yawa mutum tun kafin ya bayyana a cikin wannan duniyar, idan ɗan yana daga cikin rahamar Allah, Ubangiji ya rubuta. In yana daga cikin can kuma ahli shimali, shi ma Allah ya rubuta. Shi sa Allah yake abun tsoro. Shi sa za ka ga wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka tsoron Allah. Shi sa za ga yanzu wanda misali zai yi tarbiyya, ka ga yana nuna wa ai mu babu komai, ai mun gama, ai kaza da kaza, yana yadda ya ga dama, to alama bai san Allah ba. Idan ya san Allah ya fi kowa tsoron Allah, saboda baka san me aka rubuta ma a littafin ka ba. Shi sa za ga shugabanni bayan Allah nan, waliyan nan sun fi kowa tsoron Allah. Shi sa ya tabbata a hadisi, manzo Allah yake cewa inna ma ana akhshakum lillahi, na fi ku tsoron Allah. To wanda ya fi ka gurin Allah, wanda ya fi ka tsoron Allah, wanda ya fi ka shine wanda ya fi ka tsoron Allah. Shi sa ƴan uwa, kada mu miƙe ƙafanmu ko dan kana ɗan wani waliyin Allah, ko dan ka ganka a cikin wato kana aiki na alkhairi, ka miƙa ƙafa kai yadda ka ga dama, ka ce ai kai babu komai, Allah ya ma komai. Billahi lazi, ka kiyaye kanka, kowa kai ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka, ka ji tsoron Allah, baka sanya ƙarshen ka zai ƙare ba. Shi yasa in kaga mutum yana yadda ya ga dama, ya lalatarsa, ya menene, rashin bai san Allah ba ne, rashin bai fahimci komai na lamarin Allah ba ne. Tun da kaji Shehu Tijjani ya ce, bacin ya faɗi irin farala ta wannan ɗariƙar, ya faɗi faralar zikiri da salati da istighfari, amma sai Muhammadu Shari ce to ka ji tsoron Allah, kai ka san akwai ban tsoro. Idan Allah ya ga dama za ka yi aikin alherin kai komai bai karɓa ba, sai me? Yadda yake shi sa ka ji tsoron Allah. Shi sa mataki na farko na sha'anin ɗariƙan nan tamu ta Tijjaniya, tsoron Allah. Haka Shehu Tijjani ya ce, duk abin da aka faɗa gaskiya ne, amma ka ji tsoron Allah. In ka zo kana yadda ka ga dama, kana saba wa Allah, kana abin da ka ga dama, ai mu kaza, mu kaza, mu kaza, to alamun ma baka biyo hanyar Shehu Tijjani ba, baka biyo hanyar Shehu Ibrahim ba, hanyar su tsoron Allah. To dan Allah ƴan uwa mu tsaya mu kiyaye. Yawwa, kuma shi wannan hadisin haka sun daɗa kafa hujja da shi akan wasu malaman suna ganin ashe za a iya fahimtar wanda yake ɗan aljanna da ɗan wuta kuma tun ana. Suka ce idan ka ga mutum yana aikin alheri, yana kula da sallah, yana kula da addini, to wannan alamar ɗan aljanna ne. Tunda an ce wanda ya zamo an kaddara masa sa'ada, to sai kuma an hure masa aikin alheri. Wanda ga kuma yana miƙe yadda ya ga dama, baya yin sallah, baya kula da sallah, yana aikin yan wuta, to alamar littafinsa haka yake kenan. To kaga sai kai ta aikin alheri fi ma zahara fa wannan. Yawwa, a zahirin ga mai aikin alheri, yanzu mutum yana kan alheri ya mutu, sai mu ta kyautata masa zanto. Na'am, to Allah ya samu dace. Na'am, dan haka aikin alheri alama ce na cewa mutum yana daga cikin waliyan Allah. Aikin yan wuta alama ce mutum an kaddara masa can. To sai ka.